ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki subhanahu wata'ala, wanda shine ahali na godiya a cikin ikonsa da rahamarsa da baiwarsa da ya kaddara sake saduwarmu da 'yan uwa masu albarka a wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a don ba da ɗaya daga cikin abubuwa da suke zama a wajibi akan dukkanin wanda yake musulmi baligi mai hankali. A duba da lokaci kuma ba ni ya kamata in tsaya in tunatarwa ba, sannan kuma lokaci ya ɗan ja. A satuttuka kusan guda biyu da suka wuce a baya, na tsaya a nan na ja hankalinmu akan abin da ya shafi mu'amala ta auratayya, wanda kuma huɗubar da aka yi ma a satin shi ma dai akan haka ne. Wato sai zanto kamar mun haɗa baki kan abubuwan da ya Allah ko duba da yanayin zamantakewar mu da kuma abubuwan da suke faruwa. A lokacin na ɗauko maganganu da yawa, amma ban kai ga karewa ba, kuma Allah ya kawo liman shi ma kuma ya ɗora da wasu batutuwa da suka shafi mu'amala ta auratayya da zamantakewa da sauransu. To mafi yawa idan kana tare da malamai a mafi yawan lokaci haka, kuma ko a guraren karanta zuwa haka, indai kana tare da malamai ko masu karanta zuwa, to idan da za ka tambaye su waɗanne tambayoyi aka fi yawan yi musu afradansu ɗaiɗaiku ko ijtima'iyya, abinda za su gaya maka shine matsala ta aure. Kowanne yanayi da yadda yake zuwa da fuskarsa da yanayin yadda tsarin yake zuwa, amma dai za ka ga akan matsalar aure aka fi yawan tambaya. Allahumma sai 'yan matsaloli kaɗan, amma dai masu yawa sun fi tafiya akan aure ne. To mun ɗan ja hankali, shi aure kamar yadda muka ce, idan ka ɗauke shi a matsayin ibada, to cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala za ka samu kwanciyar hankali, za ka samu jin daɗi. Amma idan ka ɗauki aure a matsayin holewa ko wani jin daɗi, to sai a jarabce ka da wani abun, in ma dai daɗin ya samu, to amma kuma ƙarƙashin jin daɗin sai a jarabce ka da wasu fitintunu, ya Allah kuma ba daɗin. Sannan in aka gina aure akan buri, wani abu da mutum yake so ya ga ya cimma, idan mata ne ya Allah burin kuɗi ko gida da jin daɗi, su ne dai ba sa wuce haka. Wato mu lura abubuwa guda biyu, in dai Allah ya tsare ka daga su kuma kai dogon tunani a kai, to za ka samu rayuwa amintatta, kuma za ka samu salama a zuciyarka da jikinka. Da cutar hasada da cutar kishi, wanda shi kishi hasada ce ke kawo shi ai. In Allah ya kuɓutar da kai daga su, to za ga Allah ya baka aminci a jin daɗin rayuwarka. Duka wanda muke cikin masallacin nan yanzu, zan gaya mana wata magana. Wannan magana da na faɗa gaskiya ce. Duk inda za ka je ka dawo dai a kanta haka take, ba malamin da zai ce da kai ba gaskiya bace ba, kuma zai taɓa warware ma ita ba, sai dai gina ma magana a kanta. Kai kanka ka san gaskiya ce, ko da dai ba za ka ɗauka ba, amma dai ka yarda gaskiya ce. Mai yiwuwa A sahun farko da sahu na biyu a samu mutane da sunansu ya iri ɗaya ko kamar su ta iri ɗaya, wannan za a iya samu ba musu. Amma ko da duka masallacin nan sunanmu iri ɗaya, to Allah ya kaddara mana kowa da ranar da aka haifai kuma kowa da ranar da zai mutu. Mu ma kaddara an haifi mu rana ɗaya, mun mutu rana ɗaya. Haihuwar mu rana ɗaya da mutuwar mu rana ɗaya ba shi ke nufin kuma arzikin mu ya zama daidai ba. Abin da nake so in kai gare shi shine, da ni da nake magana, a'udhu billahi min ana, da ku da kuke saurare na, babu wanda Allah ya sanya abincinsa wani ya cinye abincin wani. Wato duka tuwon da Allah ya kaddara zan ci, zan ci shi. Duka masallacin nan ba wanda ya isa ya hana in ci tuwon da Allah ya kaddara zan ci a rayuwata. Ruwan da Allah ya kaddara zan sha, duk duniya babu wanda ya isa ya hana ni shan ruwan da adadin da Allah ya kaddara in yi makwalwar ruwan in sha. Duka fura da za a dama da ludayi ko da inji a sha, wanda Allah ya kaddara mu zan sha, ba zan mutu ba sai na shanye ta, ba wanda ya isa ya hana in sha. Duk tufafin da Allah ya kaddara zan sanya a jikina, babu wanda ya isa ya hana sai na sa, saboda shi ya kaddara mu. Duk inda Allah ya kaddara zan je, zan je, babu wanda ya sa na hanje sai na je, saboda shi ya kaddara zan je. Da ni da kai akan haka muke. Ni ban isa na ci ma abincinka ba, to in ko haka ne me kawo hasada? Kai abin da zaka ci naka ne, ba zan taɓa cinsa ba, ba abin da ya haɗa da shi har in mutu ba zan ci abincinka ba, naka kai zaka ci, ni ma nawa zan ci daban. In ku haka ne me ya kawo to hasada? Tufafi na daban, naka daban, gidana daban, naka daban, ko gidanmu ɗaya abincin kowa daban, aikinmu ɗaya, ma'aikatanmu ɗaya, amma Allah ya kaddara wa wani adadin kuɗin da zai samu. Ko da ni ne a matakin ƙasa ta fuskar karatu, ta ɓangaren karatu, kai ne a sama. Mai yiwuwa wanda yake ƙasa ya tsawon rayuwa yana ɗauka albashi kaɗan kaɗan tsawon lokaci. Mai yiwuwa wanda yake ƙololo kuma takaituwar rayuwarsa ta takaitu, Allah ya ɗauro sai ya mutu, albashinsa ya ninka naka, amma kuma Allah ya samu mai gajeren rayuwa. Ma'ana dai a taƙaice ba wanda zai ci abincin wani, kowa na shi yake ci. In ku haka ne to don me zaka jawo shi na kuma jawo ka? Me yasa za mu yi rigima da kai bayan naka daban nawa daban? Ba wanda ya sai ci abincin wani, ba zai taɓa yiwuwa ba. Mala'ikan da Allah ya wakilta ya ɗau raina da naka da mu bai isa ya ɗauran ba sai wanda ya sa ran a gangan jikin ya ce ɗauran wani. Idan zai ɗauran ka aka ga akwai ragowar ɗigon ruwa ƙwaya ɗaya da baka sha ba, ba zai ɗauran ka ba sai an sa ruwan nan ya shiga, ko da zai minti ɗaya bai tafi ba, amma dai sai ya je sannan a ɗauran ka, saboda adalci irin na Allah. In ku ni da kai mun imani, to me kawo hasada? To su mata ɗabi'unsu, ita mas'ala ta kishi, malamai suka ce mas'alatul ghira mas'alatul tabi'iyyatu lin nisa, mas'ala ce ta ɗabi'an mata. Wato kishi mata su ɗabi'arsu ne, wannan halittar su haka yake. Sai dai hakan ba yana nufin kuma Allah ya kaddara musu su zalunci maza ba ko su yi maza rashin adalci ba. Ɗabi'arsu ce. Kamar kai da Allah ya ce ka auri mata huɗu, Allah ya san za ka iya, in dai kana da sharuɗan, ka cika sharuɗan, za ka iya ci da su, za ka iya saduwa da su. To Allah ya san namiji zai iya saduwa da mata huɗu, shi yasa ya ce. Da ya san ba zai iya ba zai ce aure su ba. Amma ba hakan kuma yana nufin kai da ba za ka iya ciyar da su ba, ba za ka iya tufatar da su ba, ba za ka iya ba su kula ta fuskar saduwa ba, kuma ka auri mata huɗu ka ce Allah ne ce ai, a'a, sai in kana da iko. Wannan shine adalci. A zamantakewa da dama an yi wasu kafin zuwan musulunci mata suna cikin ƙasƙanci. Mata da kuke gani Allah ya yi su wasu irin ɗabi'unsu karkatattun ɗabi'u ne mafi yawan lokaci. Macen da take shekara 50 za ta iya ma abin da a maza ƙila sai ɗan shekara 25 ne zai iya yi, shi ma in yi abin zai iya damu sai ita kuma abin da zai dame ta za ta iya yin abu. Ita a ɗabi'a mace za ta iya haka. To shi yasa gaba ɗaya raunin da ita, to idan kai ka zama irinta to auren ba zai yiwu ba, don haka auren zai lalace. Akwai waɗanda suka faɗi kalmomi marasa daɗi ga mata a lokacin da suka rayu a wannan duniyar. Akwai wanda yake cewa laqad kuntu mutajan ila mauti zawjati. Shi kullum abin da yake faɗa ya ce kullum yana buƙatar shi mutuwa yake so matarsa kawai ta. A ƙarshe ya ce fa ya laitaha sar ila al-qabri ajilan wa adabaha fihi an-nakir wa munkair. A'adana Allah wa ajarana. Yace amma abun takeici yanzu gashi ta mutu, ta tafi kabari, Munkarin da Nakiru suna ta mata azaba, ma'ana saboda kin haushinsa. Akwai wanda yake cewa da matarsa: "Tanahai tanahai fajlisi minni ba'idan, araha Allah minkin alamina, hayatuki ma ra'aytu haya'i su'in wal mautuki qad yasuru salihina." Saboda yadda ya sha bakan bala'i da mace, cewa duk mutumin kirki yana so ki mutu saboda yadda ya sha gashi. Wani yake cewa: "Ra'aytu hammu dunya kathiran wa aksuruhu yakunu minan nisa'i, fala ta'mal lil unsa qattu yawmin walau kanat nazaltu min as-sama'i." Yace: "Ra'aytu hammu dunya kathiran, duk wani bakin ciki duniya na gan shi hawa hawa, wa aktharuhu, mafi yawan sa, yakunu minan nisa'i, daga mata ni na same shi," inji shi. "Fala ta'mal lil unsa qattu yawmin, daga yau bazan ƙara amincewa da mace ba kowace iri ce, walau qalat nazaltu minas sama'i, ko da za ta ce ni ba a Najeriya nake ba, yanzu na faɗo daga sama, ya ce ba zan ƙara yadda da ita ba. Akwai wanda yake cewa: "Inna nisa'a shayatina khuliqila lana, na'udhu billahi min sharri shayatin, fa hunna asal bariyati allati zaharat bayna al-bariyati fi din fi dunya wa fi din." Wannan duk kalamai ne wanda duk an yi su saboda yadda mata suka sha wahala. Amma mu ba za mu faɗa haka ba, za mu faɗi kalmar da mawaƙi yake cewa: "Inna nisa'a rayahina khuliqila lana wa kulluna yashtahi hammu rayahin." Inna nisa'a rayahina, mata da kake ganin su turare ne mai daɗin kamshi, wa kulluna, dukkaninmu, yashtahi hammur rayahin, yana son ɗanɗanon turare mai kamshi ya ji daɗin sa. Da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, al-imam Abi Abdullah al-imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, a wannan tafsirin ya kawo atharai da dama. Daga ciki akwai asari da ya kawo na wani sahabi da yake cewa: "Kuntu atazayyanu limra'ati kama uhibbu an tatazayyana li." Ina yau matata kwalliya in mata ado kamar yadda nake so ta yi mun kwalliya ta yi mun ado. To a zamantakewa abin da ke faruwa shine, idan aka zo a aure, za ka iya tashi lafiyar kalau da matarka, matarka ɗaya ko matarka biyu ko ma nawa, lafiya kalau ku tashi, ka ba ta ci, ka ba ta sha, ƙila ma tare ku ci abinci, ka yi wanka, ka saka tufafi mai kyau, ya Allah ta ɗauko ma turare da kanta ta fesa maka, ƙila ma ta riƙo hannunka ta riƙo ka ƙofar ɗaki, duka ma'ana alama mai zaman lafiya ko. To za ka iya cewa bayan ƙarfe 3 na rana ka dawo kuma ka same ta ranta ya ɓaci. Wannan a ɗabi'a mace wannan ƙarama ce, za ta iya ma haka. Me ya faru kuma? Da ma za ta iya buɗe baki ta ce kaza kai mun da sauƙi, sai ta ce ba komai, ko ta banza ma da kai. Kai a waje ana honorable, excellency, agar makallau, ya sayyidi, ranka ya daɗe. Za ka iya jiwa kuma kana zuwa yanayin da madubin da matarka ta baka, yanayin da zai fito ne gaban mutane a waje. Wannan yarinya ce ba ita ba ta taka ta fuskar shekaru ka girme ta. Akwai sa'ar ta a gidan, in za ka kira ta daka mata tsawa kake, saboda kanwa ce, babu aure tsakanin ku, shi yasa ba ta yi ma kwarjini. Amma wannan akwai aure, duk ta raina ka, saboda a yanayin da ka je mata baka taɓa zuwa wanda wannan yanayin ba. Duk abin ka da mutum, in ka je mai a wannan yanayin zai nemi tsari da kai. An gane da kyau? Duk yadda kuke tare da shi tun yi muna yara muka taso, to in ka je mai a yanayin da zaka je wa matarka zai gudu, ko ya ce a riƙe ka fam, ko ya ko ya ƙara, saboda a sifan mahaukaci ka zo mai. Ita kaɗai ce za ka zo a haka kuma ta yadda kai mai hankali ne, cikin natsuwa ma ta tarbe ka. To wannan alaƙar da ta shiga shi yasa ka zube gaba ɗaya a gurinta. Magana ka sa babbar riga ko kai rawani ko ka zo ka sa alkyabba, wannan kam kai ta shafa da mutane, amma ita ta san waye kai, dan ta san bayan babbar rigar meye a ciki, ta sani. To dalilin wannan da Allah ya sa mata suna da wannan sanayya, sai zanto akwai siffar raini. To wannan siffar rainin da ka zo lokaci guda sai ranka ya ɓaci, sai shi ya zuga ka. Akwai wanda zai zo ya ce, to menene in na sake ki sai in auro irin ki dubu? Kaga da jin wannan soko ne, ai ba magana kuɗi ake ba, maka ita mace ba ruwanta da magana kuɗi. Sai a jarabce ka da wannan, kana zuwa haka wani ya zo yayi ya ce sai ya auro irin ta dubu, Allah ya hore mai, ya sake ta saboda zai auro wata. Da ya auro waccan, dama mafi yawan lokaci in mutum ya saki mace, musamman laifin nashi ne ya fi yawa, to insha Allah sai an jarabce shi da ita, zai dinga bibiyar ta, ko ka hana shi alaƙa da ita sai ba zai iya haƙura ba wallahi, saboda shi ne haka. Idan ita ce ta zalunce shi, ko ka hana ta sai ta dinga bibiyarsa, kai baka san haka ba, saboda ana jarabta ji zai duk duniya ba wanda ya fi so sai ita.
To mafi yawan lokaci sai mutum ya zo ya saki mace. A nan gurin farfajiya ce, masallaci, a wanda muke nasiha ba filin fatawa ba. Da haka ina ƙoƙarin yadda zan kauce wa maganar cewa saki uku a kalma ɗaya, wannan ba a zauren karatu ba ne. Maganar da zan yi da ku a nan ko maganar da prof zai yi akan mumbari ya bambanta da maganar da malami zai a lokacin da yake karanta zuwa ko kuma lokacin da yake ansa fatawa, kowanne daban. Akwai wanda kila in ya ji abu kuwa ta bai san da ba iya haka yi, saboda haka zai iya kara ya ce na ce kaza. Amma idan a gurin karatu ne akwai littafin, akwai abin da aka karanta za a faɗa. Don haka saki a kalma ɗaya ma'anarsa daban, ba wannan zan magana kai ba. Amma mutum ya kiyaye sakin matarsa lokaci guda ya ce na sake ki saki uku, ni ka saka na sake ki, ni ka saka ɗaya ɗin an sake ki. Mutum ya kiyaye wannan. Abu na biyu, akwai saki daban-daban. Bari in ba da wannan labarin wata hikima ta Ubangiji. Sati 2 da suka wuce na tsaya ne wannan maganar. Na yi magana a wata jiha cikin jihohin da muke da su a nan arewa. Aka kirawo ni ba tare da sun san maganar da ne ba, amma sai suka yi wannan maganar da nake so in ja hankalinmu a kai nan da dama da na faɗa sai aka ce to ai da dama mutane suna tafiya akan wannan. Misali, abin da suka faɗa, amma suka nemi cewa za su zo da mota su ɗauke ni duk inda nake in zo, dan na ce da su gaskiya magana ba zan magana a waya ba, domin za su iya recording din magana iya gurin kuma su faɗi abin da suke so su yi dan su cimma wani abu. Ba na jin tsoron kai recording din magana, to shari nake gaya ma, amma abin da nake tsoro ka gino kai kan abin da ba haka ne nake nufi ba. Sai suka ce za su zo su ɗauke ni, sai da ce a su bari zan zo ni. Suka ce a to ai malam ba ai haka, nace to ai addini. Abin da ya faru shine shi fa wannan ɗin shi ya saki matarsa saki ɗaya, da ya sake ta saki ɗaya, shi da kansa haka ya faɗa. Ku ji maganar da kyau. Bayan wani lokaci an mai da auren, ya zo ya ƙara sakin ta saki nawa? Saki ɗaya. An yanzu an yi nawa? An yi biyu. Kuma mai abin da ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin, in kuma ba haka ba au tasrihun bi ihsan, kawai sallama ta ka bata kayan kyautawa. Sai ya zo na uku kawai sai ya sake ta. To saboda haka yanzu sai kuma suka jarabtu da su juna gaba ɗayan su. Sai ni ce to ai ka ce ka yi mata saki nawa? Uku, ɗaya bayan ɗaya. Sai ya ce to ai dama akwai islamiyyar da na sa ta tana zuwa. Sai na ce to shikenan, me aka ce a islamiyyar? Ta ji an taɓa masa karatu, sai mara nan ta tuno da karatu. Na ce saboda an yi saki uku, ma'ana karatu ba taɓa tuno shi sai ranar. Me ya faru? Ai an ce idan sakin da ya yi, ashe wai lokacin da ne wata saki na biyu tana al'ada. Yanzu me yake so ya zara da tsakiya? Shi ba bata yake mini, amma kuma shi yake ba kansa amsa, ma'ana shi yake gaya min yadda yake so in bashi amsar. Ga filin gina mu masallaci, yau ina ruwana da yadda zan tsara ma, kawai illa iyaka ce ni masallaci nake so a nan, ba ni na iya zane ba, kai zaka zana ka fitar. In kai yadda fatawa kake min yi shiru ma. Amma sai ya ce to matsalar an sake ta tana jini. Sai ta ce eh ƙwarai kuwa. Abin da yake faruwa shi ne hadisi ne, saboda ban so in ja lokaci ya ja, hadisi ne sahihi na Abdullahi dan Umar. Shi ne ya saki matarsa tana al'ada. Sai na Umar ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aikin Allah ka gani gashi dai ya je ya saki ta. Abdullahi dan Umar ɗin nan duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi koyi da manzon Allah. In dai ai koyi da ma'aikin Allah ne ba wanda ya kai Abdullahi dan Umar. Ma'aiki ya tafi aikin hajji, yana cikin tafiya sai hannunsa a linzamin da yake riƙewa da hannunsa mai albarka, sai hannun ya gaji, sai ya canza hannu ya ja taguwarsa a daidai gurin. Da Abdullahi dan Umar ya zo daidai gurin aikin hajji sai da ya ja. Aka ce me yasa? Ya ce wallahi ni ma ban san dalili ba, kawai dai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, shi yasa ni ma na yi. To tsaba ƙaunar manzon Allah da gaske suke. To amma tare da haka sai na Umar ya ce ka gani kuruciya ta yara gashi ya je ya sake ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murhu fal yuraji'iha, sai da shi injini ya mai da ita. To shikenan magana ta kare. In yana so ya sake ta, ya bari sai ta kare tsarki. In ta gama al'ada ta tsarki, to sai ya sake ta ba tare da ya sadu da ita a wannan tsarkin ba. Ai akwai hikima ta Ubangiji, ba lalle ba ne ka iya haƙuri. Ai da ka sadu da ita to ba da masaki, sai ka bari sai ta ƙara al'ada next, ta yi tsarki kafin ka sake ta. Kaga Allah ya ma hikima dan ka kai sakin. To yanzu tambayar da malamai suke yi, shin wannan sakin ya yiwu ko bai yiwu ba? Shi kansa Abdullahi dan Umar wanda shine sahibul qissa, sahibul qissa adra bi mawaqa, wanda mai daki shi sai inda yake mai yoyo, wanda abin ya faru shi fi sanin me ma'ana abu.
Wani ya zo ya tambaye shi, ya ce ga abin da ya faru, ya ce ka san labarin wani Abdullahi dan Umar? Ya ce to ni ne, kuma wannan abin a kaina ya faru, matata ce ni na sake ta. Sai ce to wai yanzu wannan sakin za a kidaya shi cikin saki? Ya ce to me zai hana, dan me ba za a kidaya shi ba? To jamhurin malamai, shi wancan mai fitowar da ya san wannan magana da zan gaya muku ma da ba zai fitawa ba, shiru zai yi hukuncinsa. Jamhurin malamai sun tafi idan mutum ya saki a mace ko da tana wannan al'adar sakin yayu, saki ne na bid'a yayu, me yanzu yayi laifi, yayi bid'a, ya istighfari, ya nemi gafara Allah, amma fa saki yayu. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, ka kuma littafin sa al-Musawwada, ɗauko ɗalibinsa Ibn Qayyim kuma Zadul Ma'ad, su shi Ibn ka Shaykhul Islam sai ya tafi cewa wannan sakin bai yiwu ba. Aka buga ya ce a saki fa bai yiwu ba, in dai mutum ya saki matarsa tana al'ada saki bai yiwu ba. Me yasa? Ya ce to ai abin da aka yi shi bid'a ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a inda aka faɗi wannan hadisin a littafin nan ma ko manzon Allah ya faɗa hadisin na Aisha, man ahadasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kagi wani al'amari a al'amarin nan namu na musulunci wanda baya cikin musulunci, shi kuma saki cikin al'ada baya cikin musulunci, bid'a ce, dan haka saki bai yi ba. Kaga da ya san fatawa Sheikhul Islam ba ita zai ɗauka ya shiru. Malamai suka kawo nan ba gurin da zan ɗauko littafi ba ne in karanta, amma akwai littafai sama da 100 wanda mun ware su akan wannan mas'ala ɗin. Ba gurin da zaka ɗauko littafi ka faɗa ba ne, gurin da nake so in ja hankalinmu ne kan mutum ya aikata haka. To yanzu me za a yi? Sai na ce da shi akwai limamin da yake jan ku sallah, saboda na san in dai akwai limamin da yake jan sallah zai wahala ba malikiya yake bi ba, dan mu a nan ƙasar malikiya muke bi, dan haka ba zai taɓa samun goyon baya ba. Ya ce akwai. Ya ce akwai alƙali wanda ka sani mafi kusa, in baka sani ba ni akwai alƙalin da zan haɗa ka da su. Ya ce to ai malam ba fa ƙara ta ce ba. Nace a to ai su alƙalai ba wai dole sai in ku abin da kuka ɗauka in ka gani gaban alƙali shari'a ce. A'a, alƙali ai me yanke hukunci shine, ai ko limamin gari ya yanke hukunci alƙali zai warware shi, amma ba yadda za a yi alƙali ya yanke hukunci limamin gari ya warware, saboda shi alƙali doka yake yankewa, shi ko wancan fatawa zai baka. Sai shi to ai malam dai a duba dai a ga yadda za shi ka ci wani ciniki. Wannan ba abu ne na Allah, wato ni in baka dama ni kuma in je in jiku. Magana Shekul Islam Ibn Taymiyyah akwai maganganu da dama akai. Abin da nake so in kai shine in mutum ya saki matarsa tana al'ada suki yayi, shikenan. Idan kana son wannan mas'ala to sai ka zo mu zauna sai mu ɗauko littafin in ya so in kana da ra'ayin magana Shekul Islam Ibn Taymiyyah ba matsala, amma yanzu muka ba da wannan ƙofar to matsalolin da za su faru ba ƙarami ba ne ba. Wani ma ba ta haila za ta ce ni fa ranar ma kawai sai na je da je fitsari sai na ga jini, kaga ita ce ta ba da fatawar kuma. Kuma ya za a yi wanda ya yi wa kansa kwashin ya zo ya bawa kansa, ya bawa kansa, ya amsa jaraba dama shi ya tambayi kuma ya bawa kansa maki kuma ka ce zai yiwu, ai ba zai taɓa yiwu ba. To Allah ya kawo cin Imam kamar yadda na faɗa lokaci a gurguje ba kuma ranar da zan tsaya bace ba, amma dai insha Allah ranar da na dawo insha Allah zan yi cikakken bayani da jan hankali akan kiyaye saurin saki da kuma ma'anan sakin da kuma sauran bayanai insha Allah. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.